Sai ya ce da su, ga saki uku, ku je ku raba. Shin me?
To jama'a, kun ji abin da muka faɗi ɗazu ko? Kun ji wani babban mahaukaci ko? Ko wannan kun ƙirga ya cikin masu hankali? Na'am? Yana da hankali? Da Allah in an san shi a je a yi masa nasiha. To yanzu shi kenan kowace ɗaya tana da saki ɗaya. Tunda su uku ne, ya ce su raba abu uku, saki uku, su raba su uku. To kowa saki ɗaya, in da ba wacce ya saka, to kowace yanzu ya sake ta saki ɗaya. In da da kwai wacce ya sake ta biyu, to yanzu ya ƙarasa. Akwai wani abu wanda nake so in faɗi a nan in Allah da kuma zan faɗi. Kun gani, in mutum ya saki ya auri mace, kuna ji? Sai shaidan ya shiga tsakaninsu, sai ya gaza haƙuri, sai ya sake ta saki ɗaya. Ta ƙare idda bai maida ta ba, sai wani ya aure ta. Ba mijinta kenan na biyu ba ita? To sai Allah ya ƙaddari rabuwarsu da wannan mijinta na biyu, sai ta ƙare idda, sai wancan mijinta na farkon can sai ya shigo cikin zawarawa, sai ya aure ta. To ya maido da matarsa wacce saki biyu suka rage. Kun fahimci wannan? Saboda haka ba wadda inda a ce ya sake ta kuma biyu, saki biyu ya yi mata, bai maido ta ba, ta gama idda, wani ya aure ta, wani ko mutuwa ya yi ko aurensu ne ya mutu, ta gama idda ko ta gama takaba, sai wancan wanda ya sake ta saki biyu ya sake aurenta, to ya maido matarsa mai ragowar igiya ɗaya. In yanzu ya sake ta, to shikenan ba aure tsakaninsu, sai ta auri wani. Sakin da ake cewa sai ta auri wani, in ta auri wani ta halatta, saki uku baki ɗaya, amma ba saki ɗaya ko saki biyu ba. Wannan wurin na damin 'yan uwana almajirai, ku gane wannan wurin da kyau. Duk wanda ya saki mata bai dawo da ita ba, ta gama idda, wani ya aure ta, suka rabu, za ta dawo gun wancan mijina da na farko, to ya maido ta shaura igiya biyu. In ko da saki biyu ne, ya maido ta shaura saki igiya ɗaya. In ya ƙarasa, to shi kenan yanzu hatta tankiha zaujan ghaira. Ina fata an fahimci wannan. Aha, to madalla. Dan Allah ku daina saki, dan Allah ku daina sakin aure. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce in namiji ya saki matar shi, sai al'arshin Allah ta girgiza kama za ta faɗo. Mala'iku ne suke tsaida ta da tasbihin su, suna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Sa'annan al'arshi ta natsu. Amma kun mai da abin kamar wasa. Zaman aure zaman karuwanci ne, haka ake yi. Shin auren nan mu muka fara yi ne? In wani abu kake ji na zafin rai ko ƙarfin jiki ko isuwa, baka kai Umar dan Khattabi ba radiyallahu anhu, ko ba za ka kai shi ba har abada. Balle maganar imani, har abada ba za ka kai shi ba. Wani ya kawo ƙarar matar shi wurin Umar, sai ya yi nasara. Umar na cikin gida, matar shi tana tai mai faɗa. Umar ya yi kasa, yana jinta, kai mun kaza, kai mun kaza a gidan nan, ka san yadda suke, in ban da ni bai mai haƙuri ce, wa zai iya zama da kai, gaza gaza gaza. Ta ƙare sai ce Allah sabbarki Allah, Allah shi haƙurtar da ke, Allah shi baki haƙuri, Allah shi miki albarka, Allah shi baki aljanna, dan Allah ki yafe ma. Wancan mutum ya make sai ya ji. Ai kan Umar ya fito sai ya juya, sai Umar ya ce kai bawa Allah zo. Da ya taho ya ce ka sallama na fito kuma ka ya ce ai abin da ya kawo ne sai na ji naka ya fi nawa. Da ya zan ya kawai sai na wa'azi ya ce a to kai kuwa ita ce fa uwar 'ya'yana, ita ce ke mun wanke-wanke a gida, ita ce ke wanke bayan gidan 'ya'yana, ita ce ke wa 'ya'yana wanka, ita ce ke dafa mun abinci, ita ce 'yar gadi na in ba ni nan take tsare mun dukiyata, ita ce kuma take tsare mun mutunci na tsakanin namiji da mace. To yaya za ta yi fushi ni ma in yi fushi? Ya za ta yi mun fada ni ma in mata fada? Ya ce to ai shi da bai san yadda ake zaman aure ba, ai yanzu ya koya. To kai ma ka koya?
To dan Allah kar ku yi saki, kar ku yi saki, kun ji? Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Akwai wani ma'auni, wallahi da shi ne Allah ya taimake ni. Na sha jin labari akan ce wai akwai wanda yake aje matar banza, ba aure tsakaninsu, amma shi ke ɗauke da nauyinta, kuma ta zagi uwar shi, ta zagi uban shi, yana nan yana mata hidima. Haka ne? An taɓa samun hakan? Da gaske ne? Wannan labari akan samu? To ya jama'a, wanda yake zina, kun san ma'anar zina da ƙaramin Larabci? Addiƙu, ƙuntata. In za ka fassara zuwa Larabci mai sauƙi, in ka ce azina, ma'ana addiq, ƙuntata. Wanda duk ya yi zina ya jefa kansa cikin kunci, ko dai kuncin lafiya, wata rana zai rasa lafiya in bai daina ba, ko kuncin abin duniya, zai fada talauci in bai daina ba, ko kuncin daraja, darajar shi za ta zube, kuncin mutunci, mutuncinsa zai zube. Sannan uwa uba, fishin Allah kuma na kansa. To amma duk da waɗannan abubuwa, ga yanan ya ɗau nauyin wata yana ciyar da ita a banza a wofi, ga fishin Allah. To sai ka duba ka ga, a to ai kai Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce in namiji ya ciyar da matan shi loma ɗaya, yana da ladan sadaka, loma ɗaya lada 10. Domin wanda duk ya zo da mai kyau guda ɗaya, ai falahu asharu amsaliha ne. In ka zo suratul ƙarshen An'ami, ai Allah ya faɗi wannan ko Allah rama. Saboda haka kaga tunda haka abin yake, to lalle wanda yake da mata ya gode wa Allah. Ibadar mai mata ta fi ibadar gwauro da tuzuru. Ibadar mai mata biyu ta fi mai mata ɗaya. Mai mata uku ya fi mai biyu, mai uku, mai huɗu ya fi mai uku. Don me? Kaga tunda aka ce loma ɗaya lada 10, to sai su biyu suka ci loma biyu, lada nawa? To kai taka ɗaya ce. Ana haɗawa? To in wannan ta ci 20, wannan ta ci 20, 10 10 so 20 nawa? Ita ma wancan 20. Kai tun muna yara na sanka da ɗaya, kaga yana lankwashewa kar in gan shi. To ya jama'a, alhamdulillah, zaman aure zaman ibada ce. Don Allah ku yi haƙuri da matanku, ku yi haƙuri da su. Su kuma mata kar su raina kyauta, kar kuma ta ɗora wa mijinta abin da ta san samunsa bai kai haka ba. Kar ki sa mijinki cin bashi, kar ki sa mijinki rashin gaskiya, kar ki sa mijinki je yana tumasanci, yana yada mutunci, yana roƙe-roƙe. Wai ke jiya kin ga abokiyar zaman ku gida guda sun zo da tozo, mijinta ya kawo 'yan shila, ya kawo zabbi, ya kawo kaji, wai shi ma mijinki ya kawo. To muna da wani abu da ya kakanninmu da suke mamu, sai su yi haka da yatsunsu su ce ku duba karatun da aka bar muna yara, yatsun nan iri ɗaya ne ko wata damu wata tsayi? Ya mace wata damu tsayi, sai suka ce to haka Allah ya yi mu, wani ya fi wani. Kaga karatu a sauƙaƙe. Wallahi Allah bai yi mu ya daidaita samu mu ba saboda hikima irin ta Allah. Da haka wani ya fi wani samu. To ya za ki ce wannan da ya fi mijinki samu, in ma ma'aikatan gwamnati ne, wannan yana level 15 ko 16, naki yana level 8 ko 4 ko 7, ke cewa za su yi cefane iri ɗaya? To sai kike a turo masa i ba ruwa na. Saboda haka da Allah mata ku riƙe mazajen ku da haƙuri. Ba ku ya ku gode, kuma ki zama mai yawan godiya. In mijin ke miki kyauta, shi kansa har ma ya ga godiyarki ta fi ƙarfin kyautar da ya yi maki. Wallahi gobe namiji kamar zakara yake, ai irin mu ɗaya ne, irin mu ɗaya, ba ka da bambanci da zakara in dai kai namijin ƙwarai ne. Yanzu zakara da ya samu ƙwaya sai ga na kwakwakwakwa kiran matar shi yake, shi ba zai ci ba sai ya bata. To haka ake so ka zama kai, kar ka samu ƙwaya ka cinye ka bari matar ka tsakuwa. An gane ko? To ina roƙon mana Allah ya karɓa mana. Ciyarwa ibada ce, ku ciyar da iyalanku. Ina roƙon muku Allah ya muku buɗin alkhairi, Allah ya muku buɗin alkhairi, Allah ya muku buɗin alkhairi. Na'am, in sun yawa ka bari.
Dama ta ƙarshe kenan wai.
Na'am.
Macen da take ɗaura gashinta da roba, ya matsayin wankanta na ibada?
Ai na tsammani min yi wannan bayani, in dai an sanya roba aka ɗaure gashi, babu abin nan, babu wanka. Ba wanka. Saboda haka kun ga ba ana cewa abin nan a malalo ruwa a ka ba a jike gashi, ai daga cikin abin nan cewa aka yi dai kawai kada walwale kitsanta. Amma kuma ya zama ba da zare ta yi kitsan ba, gashin ne aka tukka, wannan lafiya lau. Amma in ta sanya zare ta yi wankan janaba ko wankan haila ko wankan ɗaukewar jinin haihuwa, ba wankan. In ba wanka ba alwala, in ba alwala ba sallah, in ba sallah ba musulunci, in ba musulunci ba shiga aljanna. Amin, amin, amin ya rabu.